Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai nake ci gaba da karanta littafin nan mai suna Sai da Ke, kashi na 27, kashi na 23. Ko da suka shiga, Wahida ta farka, sai fama da Sista Ruƙayya take yi, tana kuka tana kiran Gwaggo. Dr. Bilal ma yayi iyayensa wajen lallaɓa ta tayi shiru, amma hakan ya ci tura. Jin ƙarar buɗe ƙofa ne ya sa shi juya, lokacin har ya ciro wayarsa yana ƙoƙarin kiran Musaddiq ya zo ya ga patient ɗinsa, sai gashi ya ga sun shigo da Mummy. Ajiyar zuciya yayi tare da cewa, "Alhamdulillah Musaddiq, dama kai nake ƙoƙarin kira yanzu. Wace ce Gwaggo? Me ya faru da Gwaggo ne take ta faman kiranta tana kuka tunda ta farka? Ina ga idan ba damuwa a kira mata ita ta zo, hakan zai iya sa ta yi shiru." Daidai lokacin Mummy ta juyo daga rufe ƙofar da ta yi ta juya, idanuwanta ne suka sauka a kanta. Cikin ruɗu da tashin hankali ta yi wajenta tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wahida, me ya same ki haka? Me ya faru da ku ne Wahida? Ina Gwaggo? Ba ku je inda kuka ce za ku je ba ne?" Wani irin fisgewa Musaddiq ya yi daga kallon da yake yi wa Dr. Bilal da ke tambayarsa jin abin da Mummy ke faɗa. Cike da mamaki cikin zuciyar Wahida ya furta, "Wahida kuma? Wace Wahida kenan? Ba dai ta yaya Ra'is ɗinsa ce ba? To meye ya faru da su idan ita ce, bayan jiya Mummy ta ce ta same su lafiya kuma wallahi ƙalau suka baro su?" Hannun Dr. Bilal ya riƙo jin ya dafa kafaɗarsa tare da jansa suna ƙoƙarin barin ofis ɗin. Tunawa da yayi ya faɗa masa cousin ɗinsa ce, gashi kuma Mummy na shirin ƙaryata hakan gabansa. "Dakata Musaddiq, wannan ita ce yarinyar da ka kaɗe? Ita ce wacce ka kawo asibiti?" Babu yadda iya, dole ya juya ya amsa mata da cewa, "Amma na ji kin ce Wahida kuma Mommy, wace ce Wahida kenan?" "Ai ita ce Wahidar Gwaggo da muka je wajen ta jiya." Kaɗa kai kawai yayi ya fice daga ofis ɗin. Dr. Bilal na biye da shi yana mamakin irin reaction ɗin da Musaddiq yayi jin sunan Wahidar da yayi haɗe da tambayar da yayi wa Mommy akan ta. "Musaddiq, baka san yarinyar nan ba ne dama? Kuma dama kana sane da abin da ya same ta shine ka ɓoye min?" "Ba haka ba ne Dr. Bilal, baka ji na faɗa maka sunanta ba? 'Yar uwata ce, kawai dai ban san ta ba ne a fuska. Shi yasa na yi mamaki da na ji cewa ita ɗin ce Wahida, don na zata Wahidar da na ji ana faɗa babba ce. Are you sure, Musaddiq?" "Eh Dr. Bilal, ai ka san ba zan yi maka ƙarya ba." "Shikenan tunda ka faɗi haka, amma ni gaskiya ban amince da maganar ka ba. Ko ma dai meye, Allah ya sauke, tunda ba ka son na sani." Daga haka bai sake cewa komai ba, shi ma sai ma jansa da yayi suka nufi wajen Daddy. Suna tafe suna fira wacce kusan duka ba fahimtar Musaddiq ke yi ba saboda hankalinsa na can inda suka baro. Mummy ko bakin ɗan gadon ta zauna ta jawo Wahida a jikinta daga da ke can ta matse jikin bango, ta tura kanta cikin ƙafafuwanta tana kuka. A ɗan razana Wahida ta ɗago kai tana kallon ta kafin ta sake fashewa da kuka, ta faɗa jikinta tana faɗin, "Sun kashe min gwaggo na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su waye Wahida? Me kuke yi musu?" Kasa ba su amsa ta yi, sai faman sheshsheƙar kuka take sosai. Mummy ta rungume ta a jikinta haɗe da rintse idanuwanta tana jin kukan nata har cikin zuciyarta. Kanta ta shiga tambaya, shin su waye ke bibiyar rayuwar su Wahida kuma? A iya fahimtar ta mijinta kaɗai zai iya aikata hakan saboda sanin halinsa da ta yi da kuma jin zafin hukuncin da aka yanke wa Ra'is. Kenan bai haƙura ba, duk wannan halin da yake ciki sawa yayi a je a hallaka Gwaggo da Wahida saboda taurin kansa? Idan kuwa haka ne, ya zama dole ta nuna masa kuskurensa a wannan karon. Ya zama dole ta nuna masa kowanne ɗan adam na da daraja kuma yana da kima a rayuwarsa. Hannu ta sa ta goge hawayen da suka zubo mata ga fuska cike da ƙunar rai. Ta kalli Nurse Ruƙayya ta ce, "Ko za ku yi mata allurar bacci saboda ta samu nutsuwa? Bari na duba fayil ɗinta idan likita ya rubuta." Kaɗa kai ta yi sannan ta ɗago Wahida da ke kuka tana tambayar ta, "Ina Gwaggo take yanzu?" Cikin matsanancin kuka da ke ƙoƙarin fin ƙarfin Wahida ta sanar da ita tana gida. "Ya isa haka Wahida, ki yi haƙuri, kada kanki yayi ciwo. Insha Allahu Gwaggo bata mutu ba, zan je na dubo ta yanzu, kin ji?" Daidai lokacin Sister Ruƙayya ta gama janye allurar baccin don ta ga akwai saura cikin ledar magungunanta da aka siyo. Sannan likita ya shigar da bayanin za a iya yi mata ita idan buƙatar hakan ta taso. Hakan ta kamo da ke saye da kalula, hannunta ta kamo da ke sanye da kalula don cire mata ruwan tun ɗazu da suka ƙare, ta ɗaura mata ruwan allurar a ciki. Ba a fi minti 3 ba sai ga bacci ya ɗauke ta a hankali. Mummy ta mayar da ita kwance, ta gyara mata kwanciyar, ta haɗe ta kamo hannunta da ke saye da kalula ta riƙe tana ɗan murzawa a hankali. Gaba ɗaya tausayinta ya rufe ta, haka kuma ta ɗaya ɓangaren cike da zuciyarta cike take da jin haushin mijin nata duk da kuwa halin da yake ciki. Wayarta ta ciro da ke jikin aljihun rigarta ta Abuja gown, ta kira wata lamba suka yi magana, sannan ta kashe tare da sa hannu saman goshin Wahida tana janye siririn gashin da ya Kwanto mata. Wani irin mahaukacin duka ne mutanen suke yi wa ƙauyen su Wahida suke yi wa mutum biyun da suka kama a gidan, musamman da suka riski gawar Gwaggo cikin ɗaki male-male a cikin jini. Gashi an duba duk inda ya kamata ba a ga Wahida ba. Wannan abun ne ya saka harzuƙa samarin ƙauyen suka ce sai sun kashe su bayan sun yi musu dukan da ko motsi ba sa iya yi. Cikin zafin rai irin na fusatattun samari suka ɗauki fetur da taya suka aza musu suka za su ƙone su, sai ga motar 'yan sanda ta iso wajen. Ganin abin da ke shirin faruwa ya sa tun kafin ta tsaya 'yan sanda suka ƙara fitowa daga ciki suna tattare samarin tare da ba su haƙuri akan kada su ɗauki doka a hannunsu, su bari hukuma ta yi bincike ta gurfanar da su a gaban kotu ta yanke musu hukuncin da ya yi daidai da su. Amma duk da haka sai da wani saurayi ya yi kukan kura ya ƙyasta ashana ya jefa musu, suka fara ihu suna kururuwa. Da gudu 'yan sandan suka fara ƙoƙarin kai musu ɗauki wajen kashe musu wuta, wasu kuma suka shiga dukan samarin saboda ɓacin ran saboda abin da suka aikata, haɗe da watsa musu barkonon tsohuwa. Duk suka watse da ƙyar da su Ɗungushi suka kashe musu wutar lokacin da har ta ci su sosai. Motar asibitin 'yan sanda suka kira ta zo ta ɗauke su aka yi asibiti da su tare da gawar Gwaggo da suka gama ɗaukar duk wani rahoto a kanta. Sun miƙa ta asibiti ne saboda a yi bincike akan yadda mutuwar tata ta kasance kafin su hannunta gawar ga 'yan uwanta ko mutanen ƙauyen a yi mata wanka a sallace ta kamar yadda ake wa kowanne mamaci. Habule kam ya yi kuka sosai tunawa da firar da suka yi jiya tare da addu'ar Allah ya ji ƙan Gwaggo kuma ya bayyana ta Wahida kuma inda take, ya kuma ɗau alwashin ko da mutuwarsa za ta riske shi shima ta sanadin abubuwan da suka faru a kwanakin baya, babu inda zai je, zai zauna har lokacin da za a ga Wahida a hannunta a miƙa hannunta ga 'yan uwanta ta hanyar adireshin da suka bashi jiya. Ba zai taɓa iya nisa da ƙauyen ba matuƙar tana raye, domin ya san shine kaɗai ya san kaɗai yanzu za ta iya nema idan Allah ya tsiratar da ita, don tabbas ita aka turo a kashe don ɗaukar fansar abin da ya faru. Sai Allah ya bata ikon guduwa sai suka kashe Gwaggo. Dalilin da yasa ya faɗi haka kuwa shine daga shi har mutanen ƙauye sun yi tsammanin mutum biyu ɗin da suka kama kaɗai ba ne suka aikata kisan, tunda ba su ga sauran ba. Ba ma a maida gawar Gwaggo ba sai zuwa la'asar, lokacin da ɗaya daga cikin 'yan uwanta Inna Mairamu da jikanta suka zo duba ta bayan faruwar abin, saboda kwana 2 da suka yi ba su ganta ba, kasancewar ita mace ce mai matuƙar son zumunci. Kwatsam sai gashi sun tarar da abin da ya faru da ita. Ta yi kuka sosai kafin ta sa jikan nata da bai wuce shekara 20 ba ya kira sauran 'yan uwan nasu da ke can ƙauye ya sanar da su halin da ake ciki. Ana kawo gawar ta fito ta rirriƙe ta tana kuka, rarrashin ta matan Malam Shehu suka yi shiga yi tare da bata haƙuri. Su dai sauran 'yan uwan nata, don ba ƙaramar shaƙuwa ce tsakaninta da ita ba, yayarta ce kuma abokiyar shawararta a koda yaushe, sai gashi yau mutuwa ta raba su. 'Yan uwanta mata suka yi mata wanka suka saka mata sutura, yayin da sauran 'yan uwanta maza suka zo suka ɗauki gawar aka je aka sallace ta da sauran mutanen ƙauye, sannan aka tafi aka kai ta gidanta na gaskiya. Bayan sun dawo daga rufe ta suka zauna zaman amsar gaisuwa. Kasancewar Gwaggo mutum ce mai daɗin zama ya sa wuraren daban-daban daga cikin ƙauyuka da kuma maƙwabtanta suka shiga aikowa da 'yan uwanta abinci. A ɓangaren 'yan sanda kuwa duk binciken da ya kamata su yi sun fara, inda Inna Mairamu ta aza musu kuka lallai sai an gano mata jikar 'yar uwarta, ita kaɗai ta rage musu a duniya da za su kalla a matsayin jinin Gwaggo su ji sanyi. Maruwar 'yar uwansu kuwa sun bar wa Allah, ko a kashe ta ko kar a kashe ta Allah ya riga da ya tsaro yau sai ta mutu, don haka a ƙyale waɗanda suka kashe ta, domin su ma ɗin ba tabbatuwa za su yi a duniyar ba, domin komai daren daɗewa za su je inda ta je. Amma zancen Wahida suna roƙon 'yan sanda a matsayinsu na masu kare al'umma da su nemo musu ita duk inda take. Cike da yaƙinin Inspector Ahmad da zai jagoranci kes ɗin ya tabbatar musu da cewa su yi haƙuri, insha Allahu za su gano inda Wahida take, kuma ko da sun haye haƙƙin kisan kan da aka yi wa 'yar uwarsu, to ita kuma hukuma ba za ta yafe, sai ta tabbatar da cewa ta kama duk wanda ke da sa hannu ga wannan kisan kuma ta gurfanar da shi a gaban kotu ta yanke masa hukunci. Wannan lamari da Inspector Ahmad ya yi shine ya sanyaya wa zuciyarsu Inna Mairamu, duk da kuwa sun san idan an tafi an riga an tafi kenan. Kwana 3 da rasuwar Gwaggo suka tattare ina su ina su suka rufe gidan Gwaggo.
Sannan suka koma ƙauyensu bayan sun yi wa mutanen ƙauyen godiya bisa ɗawainiyar da kuma hidimar da suka yi da su a cikin waɗannan kwanaki 3 da suka gabata. Momi ko komawa gida ta yi tana jiran amsar da za a dawo mata da ita bisa binciken da ta tura a yi mata akan mutuwar Gwaggo. Kasa zaune ta kasa tsaye ta yi, sai Safa da Marwa take tsakar gida tana haɗa wayarta ta yi ƙara. Da sauri ta ɗaga tana faɗin, "Inna Jamila, meye gaskiyar zancen?" "Wallahi da gaske ne Hajiya, an kashe Gwaggo. Yanzu haka maganar da ake maki ba a jima da dawowa wajen rufe ta ba." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kina ina?" "Gani nan, ban jima da baro wajen amsar gaisuwar ba." "Allah ya ji ƙanta da rahama, amma me kika fahimta, Inna Jamila?" "To wallahi Hajiya, sai dai Allah ya sawwaƙa. Ki gafarce ni abin da zan faɗa miki. Wallahi gaba ɗaya 'yan ƙauyen nan maganar da na ji suna yi shine wai Alhaji ne ya turo a kashe shi saboda ɗaukar fansar ɗansa da kotu ta yankewa hukuncin shekaru 27 a gidan yari. Yanzu haka 'yan sanda na nan sun rufe bincike akan al'amarin. Shikenan, sun fara bincike akan al'amarin. Shikenan Inna Jamila, na gode sosai. Dama na san dole za a zarge sa saboda baƙar aƙidarsa ta rashin yafiya ga duk wanda ya gota masa a cikin al'amuransa. Ni kaina Inna Jamila na kasa yarda cewa babu sa hannunsa ga al'amarin nan duk da halin da ke ciki kuwa. To Hajiya, Allah ya kyauta, amma sai nake ganin taya Alhaji zai iya aikata hakan shi da ke cikin yanayin rashin lafiya? Ko ma taya ne, Allah kaɗai zai sani. Fata na kawai shine ko ma meye Allah ya sa ya zo da sauƙi, amma ni wannan abin ya fara bani tsoro. Addu'ar da kika yi Hajiya ita ce zaki ci gaba da yi. Insha Allahu duk wani tsanani yana tare da sauƙi. Wallahi wasu lokutan ma muna zaton wuta ne a maƙera, sai mu same ta a masaƙa. Mu yi ta addu'ar Allah ya bayyana gaskiya tunda 'yan sanda sun shiga cikin lamarin. Suna gama wayar Momi ta fashe da kuka haɗe da cewa, "Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha." Ji ta yi an rungumo ta ta baya, ta yi saurin tsaida kukan da take yi haɗe da goge hawayen da suka soma jiƙe fuskarta, don ko kaɗan bata so yaranta su fahimci rauninta ta hanyar ganin hawayenta. Murmushi ta ƙaƙaro haɗe da juyawa ta ga Aisha ce ita ma tana kukan. "Ke lafiya Aisha? Momi, me yasa kike kuka? Don Allah ki daina, bana so." "Wa ya faɗa miki kuka nake? Tun ɗazu nake tsaye na gani a idanuwanki kuma sam basa ƙarya." Ta ƙare maganar tana kallon cikin idanuwanta, sake faɗaɗa murmushin da ta yi tare da sa hannunta ta goge mata hawayen da suka kwance a fuskarta, sannan ta ce, "Na daina Aisha, ke ma ki daina kin ji?" "Na daina Momi." "Yauwa yarinya ta. Maza je ki cire uniform ɗinki mu je ku gano daɗin ku. Ina Abi yake?" "Gashi can baya shi da baba mai ba da fulawa." "To maza ki je." Komawa ciki ɗakin Momi tayi tare da maida ƙofa ta kulle, ta fashe da kuka sai da tayi mai isarta sannan ta tashi ta wanko fuskar ta shirya ta fito. Lokacin har su Aisha sun shirya ita da Abi, amma Mama Karima ma har ta haɗa abincin da ake zuwa asibiti da shi. Tana fitowa ta bata umarnin ta kai abincin mota, ita kuma ta wuce gaba ba tare da ta bari sun haɗa idanuwa da ɗaya daga cikin yaran nata ba, tana faɗin, "Ku zo mu je." Ita Aisha dai jikinta ba ƙwari ta bi bayan ta, shi kuwa Abi da bai san abin da ke faruwa ba ya ruga da gudu ya cin mata haɗe da riƙe hannunta yana faɗin, "Momi, za mu je wajen yayar Isko." "A'a, ba za mu je ba sai gobe." "Momi, ni mu je, ina son ganin sa." "A'a, na faɗa maka ba yau ba, please Momi." A ɗan tsawace ta juyo tana faɗin, "Na ce maka a'a, ko kana son na ɓata maka rai ne?" Taɓe fuska yayi tare da shigewa jikinta ya fashe da kuka. Ba tare da ta bi ta kansa ba ta shige mota, har lokacin yana manne da ita. Sai da ta zauna Aisha ma ta shiga, direba ya tada mota, sannan ta kalle su haɗe da kwantar da kansa, sannan ta cirna ta ce, "Ya isa haka Abi, ka yi haƙuri, yau Momi ba ta jin daɗi ne shi yasa, amma gobe za mu je insha Allahu. Ka daina kuka ka ji ko?" "Momi sannu, ba zan sake ba." Da haka suka isa asibitin, kai tsaye suka wuce wajen Daddy. Ba laifi, duk da a kwance suka isko shi, amma ya ji sauƙi sosai don idanuwansa a buɗe suke yana kallon kowa, magana kaɗai ce baya yi. A hankali ya ɗago hannuwansa ya miƙa wa Abi da ke kusa da shi, ya yi wa Aisha alama da kai da ta matso. Bayan duk sun zo kusa da shi ya ɗan ƙaƙalo murmushi kaɗan ya ce, "Kuna lafiya?" Idanuwa suka zara masa suna kallon don ba su ji me ya ce ba saboda muryar bata fita daidai, har sai da uncle da ke kallon bakin su ya ce da su, cewa yayi kuna lafiya? Tare suka amsa da, "Lafiya lau Daddy, kai ma Allah ya baka lafiya." Ɗago kansa yayi suka haɗa idanuwa da Momi da ke kallon sa, tayi saurin haɗe fuska tare da kau da kanta gefe. Ganin haka yasa uncle ya kamo hannun Abi yana faɗin, "Yauwa Abi, ku zo mu je waje ku sha iska." "A'a uncle, ni mara lafiya zan dubo. Malamin mu na islamiyya ya ce zuwa ganin mara lafiya yana da kyau." "To ku zo mu je na raka ku." Kallon Momi Aisha tayi alamun tana so su tabi su, tace, "A dawo lafiya."
Bayan sun fita Momi ta nemi kujerar da ke kusa da Daddy ta zauna haɗe da sunkuyar da kanta ƙasa. Ya jima yana kallon ta kafin ya miƙa mata hannu ta ɗago kanta idanuwanta cike da tab da ƙwalla tana kallon sa yayi saurin girgiza mata kai alamun ta daina. So yake ya rarrashe ta ya tambaye ta me yasa ta kuka, amma ya kasa. Hakan yasa shi ma ya fashe da kuka. Iya nadamar da bawa ke yi a rayuwarsa ya sani yayi ta. Baya da wani buri a yanzu bayan ganin Ra'is ɗinsa ya fito sama da ya gyara alaƙarsa tsakaninsa da matarsa da sauran mutane, musamman ita da ya san tafi kowa cutuwa da munanan halayensa. Ba don ranta ya so ba ta tsaida kukanta take haɗe da sa hannu shima ta goge masa hawayen cikin fushi tana faɗin, "Bana tunanin waɗannan hawayen za su yi maka maganin laifukan da kuma abubuwan da ka aikata. Haba Abba Ra'is, wai don me da har yanzu ba za ka haƙura da abun da ya riga ya faru ba? Don me kai a kullum ka fi son ka yi nasara akan mutane ba wai a yi nasara akan ka ba? Abin da ya faru ga yaron mu ya fa riga da ya faru, babu yanda za mu yi sai dai addu'ar Allah ya kawo mana wata mafitar, amma tsabar son ka kasa fahimtar hakan duk da halin da kake ciki sai da ka tura aka kashe bayin Allah nan, yanzu meye hakan ke nufi fisabilillahi?" Ta ƙare maganar haɗe da ɗaga bayan hannunta tana goge hawaye. Tunda ta fara magana yake girgiza mata kai alama har ta kammala. Kallon cikin idanuwanta yayi da kyau yanda zata iya fahimtar sa, ya girgiza mata kai sannan da ƙarfi ya fisgo maganar da baya iya fahimta ake ba ga bakinsa, yawu na dalala ya ce, "Ba ni ba ne." Yawu na cigaba da dalalar masa. Shiru tayi tana nazarin sa sosai kafin tace, "Allah ne kawai mafi sanin gaskiya, amma ko haka ne ko babu abin da zai hana a ce kai ka taka sahun ɓarawo kamar yadda yaron ka ya taka. Shi yasa a koda yaushe nake lura da kai tare da nuna maka muhimmancin mutum ya zama nagari, mutumin kirki." Duk da ba wani yarda tayi ba da abin da ya faɗa saboda sanin halinsa da tayi yana nuna mata nadamarsa ga wasu abubuwan don ya hana ta taka masa birki. A wannan karon sai kuma taji ta ɗan samu nutsuwa kaɗan tare da jin sanyi cikin zuciyarta don ta ɗan jima zauna tare da shi kafin Musaddiq ya shigo. Ta tambaye sa ya jikin Wahida, ya amsa mata da ta ji da sauƙi sosai don tun ɗazu ta farka, sai dai har yanzu banda kuka babu abin da take. Miƙewa tayi haɗe da sa ya ɗauki abincin da suka zo da shi suka nufi emergency. Zaune ta isko ta saman gadon ta saka kanta cikin ƙafafuwanta tana kuka. Gefen gadon Momi ta hau ta miƙe hannunta ta jawo tana faɗin, "Haba Wahida, kiyi haƙuri mana, kukan nan zai iya haifar miki da wani ciwon. Idan sun kashe Gwaggo suma Allah zai kashe su da kansu, ko ya sa suma a kashe su ɗin." Rarrashin da ta shiga yi sosai cike da dabara har ta samu tayi shiru, sannan ta sa Musaddiq da ke tsaye ya zubo mata abinci da suka shigo da shi. A kanta ta ɗebo ta miƙa mata a baki ta kau da kai gefe. Sake kai mata spoon ɗin tayi kusa da kusa ga bakinta na cewa, "Ki daure ki ci mana ko kaɗan ne, kinga tun safe baki ci komai ba." "Ba zan iya ba, ki ci ko spoon ɗaya ne kin ji." A hankali ta buɗe baki ta zuba mata tana goge hawayen da suka zubo mata. Wani ta sake ɗebowa ta kai mata baki, da yake tana jin yunwa sai ta sake karɓa, sai ta ɗan ci kusan kashi 1/3 na abincin da ke cikin plate ɗin sannan ta kau da kai haɗe da ɗan ja da baya ta jingina da jikin gini. Fresh coconut juice Momi ta tsiyaya a kofi ta bata ta sha, sannan ta tsiyayo mata ruwa na gorar Swan ta bata ta ɗan kurɓa ta maida cup ɗin ta ajiye. Nurse Ruƙayya ce ta shigo ta gaida Momi cikin girmamawa haɗe da miƙa wa Musaddiq takardar sallama tace, "Gashi inji Dr. Bilal ya ce a baka, za ku iya tafiya gida, an sallame ta." "Ok, to nagode." Sun jima cikin ofis ɗin kafin Musaddiq ya haɗa kayan abinci, ita kuma Momi ta taimaka wa Wahida ta sauko daga kan gado tana takawa a hankali. Suka nufi bakin ƙofa suna gaba, Musaddiq na biye da su a baya riƙe da kayan abincin. Nurse Ruƙayya ta miƙa masa hannu zata karɓa tana faɗin, "Let me help you, Dr. Musaddiq." Kallon ta yayi sannan ya kau da kai haɗe da cewa, "No, ki bar shi, nagode. Am dan Allah kayi haƙuri bisa abin da ya faru ranar." "Ba komai," ya bata amsa a taƙaice tare da wucewa yana girgiza kai.